Bugu da ƙari, aka haramta sanya sutura irin ta musulunci. Bancin an haramta, aka ce musulunci ga baki ɗaya haram ne, ba a yadda da a yi addinin musulunci a cikin ƙasar ba kwata-kwata. Ƙasar ta ci gaba da zama cikin irin wannan mummunan tashin hankali. Ta ci gaba da kasancewa cikin wannan mummunan yanayi. An cilasta mutane waɗanda ba Kirista ba sun watsar da addinin musulunci sun koma Kirista. To da yawa daga cikinsu sun shiga addinin Kiristiyaniti, amma babu Kiristiyaniti a zuciyarsu. Wannan yasa ƙasar ta Spain ta shiga matsaloli, domin duk inda yake ƙasa babu haɗin kai, mutane suna da abin da suka ɓoye a zukatansu, to wannan ƙasar yana da wahala ta samu ci gaba. Sai tattalin arzikin ƙasar ya riƙa faɗawa, tattalin arzikin ƙasar ya riƙa taɓarɓarewa. Sakamakon haka, Yahudawan suka taru suka yi mitin a ƙasar Ingila. Menene mafita ga ƙasar ta Spain? Domin ko idan aka bar ta tattalin arziki ya ci gaba da lalacewa tamkar haka, to babu shakka mutanen ƙasar za su watsar da addinin na Kiristiyaniti, za su komo ma addininsu na musulunci. Sai aka ce to ai babu magani face a yi introducing wani abu wanda zai gama kan al'ummar su manta da bambancin addini da ke tsakaninsu. Menene aka kirkiro? Sai aka kirkiro abin da ake kira football, ƙwallon ƙafa. Wadda an kawo ƙwallon ƙafar ne a cikin ƙasar ta Spain domin a ɗinke ɓarakar da ke tsakanin musulmin da aka tilasta su karɓi addinin Kiristiyaniti da Kiristoci waɗanda suke na haƙiƙa, waɗanda suke a ainihin ƙasar ta Spain. Wannan yasa aka ɗibi ɗalibai daga ƙasar ta Spain, aka ce da su ƙasar Burtaniya, inda aka karantar da su ƙwallon ƙafa. Aka turo su domin su karantar da sauran mutane. Suka dawo cikin ƙasar ta Spain tare da wasu ma'aikatan haƙar ma'adanai na ƙasar Amerika, na ƙasar Birtaniya, na ƙasar Ingila waɗanda suke cikin ƙasar ta Spain. Suka ƙirƙiro da ƙwallayen ƙafa. A daidai wannan lokacin ne aka ƙirƙiro da kulob na ƙwallon ƙafa na ƙungiyar Sabila, wanda shine kulob na farko a cikin ƙasar Spain gabaki ɗayanta. Kulob na ainihin ƙungiyar ƙwallo ta Sevilla, wanda a larabce ake kira Ishbiliya. Bugu da ƙari, daga wannan kulob sai aka samu wasu clubs na ƙwallo sun fara tasowa domin abin yana burge su. Wannan kuma ya faru ne a ainihin shekara ta 1890 zuwa 1899, wanda a wannan lokacin ne aka samu wasu kulob-kulob irin su Recreativo da makamantansu aka samar da su, suka taso, wanda a ƙarshen shekara ta 1899 aka kudo da wata ƙwallo da suke kira Spanish King's Cup, ko kuma a kira ta Copa del Rey, Spanish King's Cup, wadda aka yi domin bikin ba da sanda ta wani sarki da ake kira King Alfonso XIII. Lokacin bashi sanda sai aka yi wannan ƙwallon, wadda daga baya aka riƙa maimaita ta shekara bayan shekara, shekara bayan shekara. Ta kasance abin da ake kira Spanish King's Cup. Bugu da ƙari, tafiya ta ci gaba da tafiya zuwa 1905 aka samar da kulob irin su Real Madrid, aka samar da kula-kulab irin su Barcelona, irin su Espanyol, irin su Bizaya da makamantansu, waɗanda suka taso a hankali a hankali suna mai addinin musulunci a cikin zukatan mutane, har sai da ya kasance musulmi ya fi son Kirista ɗan kulob ɗin shi bisa ga musulmin da ba kulob ɗin shi ba. Aka yi ƙoƙari aka yi replacing imanin da ke cikin zukatan mutane da wannan ƙwallon ta ƙafa. To daman waɗanda suka ƙirƙiro ta sun ce football is a religion. Addini ne mai zaman kanshi, kuma duk wanda ya shiga a ciki to sai ya aje addinin da yake yi yau da gobe ya rungume ta runguma ta gaske. Kamar yadda muke gani a yau, sun ce wanda ya shiga cikin football zai kashe kuɗin shi, kuɗin da ba zai iya kashe ma addinin shi ba, zai iya ba da lokacin shi, lokacin da ba zai iya ba addinin shi ba. A nan garuruwanmu ake cin ƙwallon ƙafa a yi yankan shanu ko da dabbobi daban-daban, wanda bai iya yanka rago Dabba fi sabilillahi ba, amma yana iya yanka ta fi sabili Catalonia. La haula wala quwwata illa billah. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, sai ka duba yanda mutum yake sanin sunayen 'yan ƙwallo, bai san sunan sahabban Annabi kamar haka ba. Yanda ya san kuɗaɗen da aka yi transfer ta 'yan ƙwallo, bai san ayoyin Alƙur'ani hakan ba. To sun ce wallahi duk wanda ya shiga ƙwallon ƙafa sai ya bar addinin shi ya rungume ta. Akwai waƙar da suka yi a shekara ta 2008 wadda suke cewa "Football is a religion." Bugu da ƙari, shugaban ƙwallon ƙafa na duniya ya ce football is more than sport, is a religion. Sepp Blatter, wanda shine shugaban ƙwallon duniya ga baki ɗaya, ya tabbatar da cewa addini ne, kuma wanda ya shige shi zai rena nashi addini. Ƙarfe 2 na dare ake sanya ƙwallo, ƙarfe 3 na dare za ka ga mutane suna kallon ƙwallon ko? To amma a lokacin asuba idan an ce hayya alal sala, hayya alal fala, wani baka taba ganin shi ya miƙe ya yi sallan subahin ba. Amma a sanya Champions League final lokacin sallar asuba, ka ga mutum nawa ne zai jira har sai lokacin yayi an shura ƙwallon tare da shi, ko kuma an yi kallon ƙwallon tare da shi. La haula wala quwwata illa billah. Bugu da ƙari, wannan sarkin King Alfonso ya ce suna da wata kalma ta Kiristoci wadda su suka san sirrin abin da ke cikin wannan kalmar. Sun ɗauka kalmar ne sun ba ta wata istilaha wanda sai ɗan Freemasonic shi kaɗai yake sanin abin da yake nufi. Wannan kalmar ita ce kalmar real. Idan aka ce real, kalma ce wadda shi ya bayar da ita a shekara ta 1927, ya ce duk club ɗin da ke son ya ɗauki wannan kalmar ta real ya ɗauka, an ba shi aron wannan kalmar. Nan take club sun fi 10 suka ɗauka. Aka samu Real Zaragoza a garin da ake kira Sarakusta, gari ne na Larabci fa. Haka ma aka samu Real Betis, aka samu Real Sociedad, aka samu Real Valladolid. Valladolid shine Baladul Walid. Baladul Walid shi aka mai suwa Valladolid. Haka ma aka samu Real Murcia, aka samu Real Union, aka samu Real Sporting Gijon, aka samu Real Madrid da makamantansu. Wannan kalma ce ta kafurai waɗanda suka yaƙi addinin Allah. Bugu da ƙari, a can ƙarnonan na farko, akwai wani babban Bayahudi wanda addinin Allah bai taɓa na'am da irin wannan Bayahudin ba, wanda ake kira Santiago, wanda wannan yana cikin waɗanda suka taimaka aka ci musulunci a ƙasar ta Spain, wanda shi ma ya yi amfani da wannan kalmar tariyar, wanda daga baya cikin albarkar sunan ta Santiago aka samu wani wanda ake kira Santiago Bernabeu, wani Bayahudi, wanda ciyaman ne na wani club na ƙwallon ƙafa, wanda ta sunan shi ne aka sanya ma wannan stadium na suna Santiago Bernabeu. Bugu da ƙari, sunaye ne na gumaka, sunaye ne na kafurci, su ne ake ɗauka ana sanya ma club club ɗin, ana sanya ma stadiums da makamantansu, waɗanda idan ka bi tarihinsu sunaye ne da suke rushe addinin musulunci. To su ne musulmi suka runguma. Yau wani ya fi sanin Old Trafford bisa ga yanda ya san Alkur'ani mai girma, wani ya fi sanin Stamford Bridge bisa ga yanda ya san sunayen sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya san San Siro, ya san Nou Camp, ya san sunan stadium ga sunan, kuma yana tsananin bugun gaba da alfahari da su. La haula wala quwwata illa billah. Wanda babu shakka wannan yana daga cikin sharrin na waɗannan Yahudu, waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya mayar da akalar magana a kansu. Ta hanyar waɗannan kulob-kulob ɗin aka canye ƙasar Spain ta kasance yau akwai musulmi da ba su zarce 500,000 ba a cikin ƙasar ta Spain, ƙasar da ke da sama ga mutum miliyan 36. A can da ƙasar Spain ta yi zama kashi 95 cikin 100 na mutanenta musulmi ne. To yanzu abin da muke da shi na musulmi bai wuce kashi 1 ko kashi 2 cikin 100 ba, mutum 500,000. Kuma dubun nan 500 idan ka faffasa sai ka tarar da cewa 100,000 su ne 'yan ƙasar Spain, 400 baƙi ne.
Waɗannan 100,000 kuma 20,000 sababbin musulunta ne, 80 su ne tsofaffin musulunci. Haka aka dagargaza addinin Allah a cikin ƙasar Spain. Aka dawo cikin ƙasashen Europe ga baki ɗaya aka yi ma addinin Allah. Aka dawo har a cikin ƙasashenmu yau. Sharrin da anna ana ma addinin Allah kenan. Dan shi ne ake cewa babu mafi sharrin mutane a doron ƙasa tamkar Yahudu. Babu mafi sharrin mutane tamkar Yahudu. Suka ƙarfafa kulob-kulob na ƙwallo da kuɗaɗe, suka ƙarfafa su da dukkanin wata ƙawa ta duniya wadda za ta iya ɗaukar hankalin mutane, wadda za ta iya ɗaukar tunanin mutane domin su rinjayi duniya ga baki ɗaya. Sai ka duba, idan za ka tara dukkanin wasu ƙungiyoyi da wasu hukumomi na addinin musulunci a faɗin duniya, nawa ne ke gare su na kuɗi, nawa ne suke da shi? To ƙwallon ƙafafa, yau an sai ɗan wasa miliyan 80 na dala, miliyan 100 na dala, miliyan 40, miliyan nawa. Ina ake samun waɗannan kuɗaɗen? Wace sana'a ce ake yi ana samun waɗannan kuɗaɗen? Wallahi wannan yana cikin makircin Yahudu. Kuɗin gurza musu su ake yi, ana ba su domin da kuɗi an san za a iya tarkata duniya a haɗa ta guri ɗaya, saboda duniya ce ta ‘yan la ilaha illa naira. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Bisa ga wannan za ka ji shekara 10 a ƙasar Ingila, kulob-kulob sun sayi ‘yan wasa na kuɗi sama ga naira tiriliyan 1 da wani abu sama. Tiriliyan 1 da ainihin biliyan 79. Ina aka samu waɗannan naira tiriliyan 1 ɗin? Wallahi kuɗi ne na Yahudu, waɗanda suka tanada don su riƙa ƙarfafa masu ɓarna, ‘yan ƙwallo, mawaƙa da makamantansu su kasance sun fi kowa kuɗi, wanda ya fi kowa kuɗi kuma a wannan zamanin ya fi kowa ƙarfi ko? Idan ko sun fi kowa ƙarfi, to ƙwallon ƙafa za ta fi komi ƙarfi, kiɗe-kiɗe da waƙe-waƙe za su fi komi ƙarfi. Don haka ‘yan uwa musulmi, waɗannan Yahudawan musansu, wallahi musulunci bai da maƙiya kamar su. Don shi ne Allah ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lillazina amanu Yahuda wallazina ashraku. Allah madaukakin sarki ya taimake mu.